Takaitattun labarai daga Muryar Arewa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kuma shugaban ƙungiyar ECOWAS ya umarci babban bankin ƙasa da ya sanya ƙarin takunkumin kuɗi a kan hukumomi da ɗaiɗaikun mutane da ke da alaƙa da shugabancin juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Wata sanarwar da mai bawa shugaban ƙasa shawara na musamman akan harkokin yaɗa labarai Anjuri Ngelale ta ce Tinubu ya umarci gwamnan babban bankin na CBN da ya ƙaƙabawa wasu jerin takunkumi a kan masu hulɗa da sojojin da ke mulki a Nijar. Ƙungiyar ƙwadago ta nuna rashin amincewarta da matsayin tsohon kakakin majalisar dokoki ta ƙasa kuma shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila a matsayin wanda ya jagoranci tattaunawa da ƙungiyar akan samar da tsare-tsaren jin ƙai ga al'umma sakamakon cire tallafin man fetur. Shugaban ƙungiyar ƙwadagon na ƙasa Kwamar Joe Ajaero, wanda ya bayyana matsayin ƙungiyar a yayin wani taro da shugaban majalisar dattawa, ya kuma ƙara da cewa abin takaici ne a ce har zuwa wannan lokaci kwamitin da shugaban ƙasa ya samar don tattaunawa a kan batun ƙarin albashi bai fara zamansa ba kimanin watanni 2 da aka ƙaddamar da shi. Kwamar Joe Ajaero ya kuma ƙalubalanci gwamnati mai ci da nuna halin ko in kula da wahalhalun da al'ummar ƙasa ke fuskanta a sakamakon sauye-sauye na tattalin arziki. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta ƙasa ta dakatar da zanga-zangar da ta shirya yi a dukkanin faɗin ƙasar nan bayan wata ganawar sirri da ta yi da manyan ƙungiyar Emeka Ojuni ya bayyana hakan a wata zantawa da manema labarai. Oju duk da haka ya ce za su yi nazari cikin sa'o'i 74 masu zuwa domin sanin matakin da ya kamata su ɗauka a gaba. A nan kuma tsohon sanatan Kaduna a majalisa ta takwas Shehu Sani ya yaba wa majalisar dattawa kan matakin da suka ɗauka na ƙin amincewa da Nasiru El Rufa'i a matsayin minista. A cewar Shehu Sani, wannan rashin amincewa ta El Rufa'i da majalisar ta yi wata 'yar manuniya ce da ke nuna rashin iya tafiyar da gwamnati a tsawon shekaru 8 da ya kwashe yana mulki a jihar Kaduna. Shehu Sani, wanda ya bayyana El Rufa'i a matsayin mai tsatsauran ra'ayin addini, ya kuma yaba wa shugabancin majalisar kan matsayin da suka ɗauka a kan ƙin tantance El Rufa'in. Jagoran cocin Katolika da ke Sokoto, Martin Hassan Kuka, ya bayyana rashin samun ingantacciyar gwamnati da ƙabilanci da nuna wariya da kuma son zuciya a matsayin jigajigan abubuwan da suka taimaka wajen taɓarɓarewar al'amuran tsaro a wannan ƙasa. Martin Hassan Kuka, wanda ya bayyana hakan a yayin da yake jawabi a wajen taron da cibiyarsa ta shirya don tattaunawa akan hanyoyin samar da zaman lafiya a yankunan arewa maso yamma, ya kuma bayyana cewa dukkanin waɗannan matsaloli sun samo asali ne daga rashin fahimtar juna da kuma halayyar 'yan siyasa na yin amfani da addini da ƙabilanci don cimma manufofinsu. Daga ƙetare kuwa, ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin kai wani hari a yankin Manika da ke arewa maso gabashin ƙasar Mali a makon jiya, inda ta ce ta kashe sojoji 16. Hukumomin gwamnatin Mali ba su yi magana kan lamarin ba tun bayan da aka fara samun rahotannin hakan a ranar 3 ga watan Agusta. A dandalinta na farfaganda mai suna Amaq, ƙungiyar IS ta ce mayakanta da ke da alaƙa da ita sun yi wa ayarin sojojin Mali da ke tafiya zuwa Nijar kwanton ɓauna. Ƙarshen takaitattun labaran kenan.